Bismillah, algafata malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.
Jazakumullahu khairan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Ar-Rahman, Allah ta'ala mai rahama da jinkai mai tausayi. Allama al-Qur'an, ya sanar da bayi al-Qur'ani, ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-Qur'ani. Abinda muka tsaya kenan ajiya. Allah ya ce khalaqal insana, yana daga cikin ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa mutum da ya halicce shi mutum, ba tinkiya ba, ba jaki ba, ba rago ba, ba kaza ba, ba wani tsuntsu ko wani tsutsa ko wani ƙwaro ba. Yayi shi ɗan adam da ya ba shi dama ya tasarrufi akan ƙasa baki ɗaya, irin yadda babu wata dabba da take da ikon ta yi wannan tasarrufin akan ƙasa. Allah ya yi ɗan adam, ya halicci ɗan adam, ya ba shi wannan girma ɗin. Lalle halittar mutum a halicce ni a matsayin mutum, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Ni'imar da ta kai matuƙa a ambace ta a cikin Alkur'ani cewa ba shakka Allah ya ma kyauta, Allah ya mun kyauta. Ya yi ka a matsayin mutum, ya yi ka a matsayin ɗan adam. Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi ta ambaton wannan ni'imar ta halittar ɗan adam a gurare daban-daban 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 daban, da kuma hanyar da aka bi wajen halittar mu a yanzu, gaurayayyen mani na ɗa namiji da ya mace ta tada ainihin mutum, cikakken mutum. A cikin Alkur'ani mai girma, ina jin can cikin suratul Insan, Allah ce hal ata alal insani hin.
أتى على الإنسان حين.
Sake wannan, sake haƙuri, sake.
هل أتى على الإنسان حين.
Alal insani.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya ce hal ata, wasu suka ce hal ɗin litathabbuti ne, wasu kuma suka ce a'a littafhim ne. Allah ta'ala ce hal ata alal insani, tabbas ya je wa ɗan adam hinun, wani lokaci ya wuce akan rayuwar ɗan adam, minar dahari, na zamaninnuka daban-daban, shekaru masu yawan gaske sun wuce wa ɗan adam, lam yakun shay'an madhkura, wanda a lokacin bai zan wani abin da za a ambace shi ba. Yanzu shekaru kusan 70 ko 100 da suka wuce a baya, wannan gurin babu kowa watakila, sannan kuma bayan babu kowa, mu da muke magana a yanzu nan ba a ma labarin za mu zo duniya a lokacin. Lokacin ba mamaki iyayenmu ne, watakila ma iyayen namu a lokacin suna halin samartaka ko auren fara busu yi watakila a wannan lokacin. Lokacin da iyayenmu mata suke gada, muna ina? Lokacin da iyayenmu maza suke ainihin abun nan sa ƙananan kaya suna kai kawo, muna ina a lokacin? Ba ma nan, in ji Allah tabaraka wa lam yakun shay'an madhkura, dan adam bai kasance wani abun da za a ambace shi ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce inna khalaqnal insana, mu ne muka halicci mutum, in ji Allah. Mu ne muka halicci mutum min nutfatin, daga digon maniyi, in ji Allah, amshajin, gaurayayyen digon maniyi, wato wanda ya haɗu da ainihin maniyin ɗa namiji ko ruwa na ɗa namiji da kuma ruwa na ƴa mace, aka gauraya su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan suka tara cikakken mutum. Ruwan mace kadai ba zai iya ba da cikakken mutum ba, kamar yadda namiji kadai ba zai iya ba da cikakken mutum ba, sai da aka gauraya tsakanin namiji da mace sannan aka samar da mutum. Nabtalihi, za mu jarraba shi a cikin rayuwa, wani lokaci ya ji daɗi, wani lokaci ya sha wahala, wani lokaci ya samu abin da yake so, wani lokaci ya samu abin da baya so. Wannan sunnar rayuwa ce. Kuma ita rayuwar ai ba ta daɗi ma wani lokaci idan ba wani sa'i ka samu jarabawa ta dama, wani lokaci ka samu jarabawa ta hagu ba. A nan ne asalin rayuwar take yin daɗi. In aka baka zallan daɗi kawai ka tafi akan wannan, rayuwar ba ta da cikakken daɗi sosai, don baka san menene rayuwa ba, baka san mecece rayuwa ba, baka san me ake a duniya ba. In aka sanya ka cikin wahala zalla kaɗai, nan ma rayuwar ba ta yin daɗi, don baka san mecece rayuwa. Amma a gauraya maka wani lokaci, wani lokaci ka samu abin da kake so, wani lokaci ka samu abin da baka so, to nan ne rayuwa take yin daɗi. Nan ne in dai a nan duniya ne, nan ne rayuwa take yin daɗi. Amma in dai mutum baya son ya samu wannan tambul ɗin, wannan gauraye ɗin, wannan daɗi da wahala, daɗi da wahala ɗin, to wannan ya tsallaka ya tafi aljanna. A can ne ake daɗi zalla, babu wahala zalla.
In kuma yana son samu wahala ne kawai zalla a nan duniya babu daɗi, to ya tafi wuta, nan ne ake da wahala kawai zalla babu daɗi ko kaɗan. Amma labudda in dai mutum na nan duniya zai haɗu da abubuwan nan guda biyu, jarabawa ta daɗi da jarabawa ta wahala, zai haɗu da ita a matsayinsa na ɗan adam. Haka Allah ya masa alƙawari, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ja'alnahu, sai muka sanya mutum, sami'an, mai ji ne, basira, mai gani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka Allah ya ga dama ya halicci mutum da wannan gauraye guda biyu, namiji, wato gaurayen ruwan namiji da gaurayen ruwan mace, da wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama ya halicci dan adam. An tambaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wai yaya ake a samu ɗa namiji, ya ake a samu ƴa mace? Yace idan aka yi mu'amala tsakanin ɗa namiji da ƴa mace, sai ruwan namiji ya fi na ƴa mace yawa a wannan halittar da aka yi, za a halicci ɗa namiji da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kuma aka yi mu'amala tsakanin ɗa namiji da ƴa mace, sai ruwan na mace ya fi yawa a wannan halittar da aka yi, za a halicci ƴa mace da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka sake tambayansa akan yanda ake yi a yi kamanceceniya, mutum ya yi kama da babansa ko kuma ya yi kama da babarsa, yaya za a yi? Ya ce idan ruwan namiji ya riga ruwan mace sauka a cikin mahaifa, to za a haifi ɗa mai kama da babansa da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. A wannan halittar namiji ne aka halitta zai kama da babansa, mace ce aka halitta za ta yi kama da babanta. Haka idan ruwan mace ya riga sauka a cikin mahaifa kafin na namijin ya iso cikin mahaifa, za a haifi ɗa mai kama da babarsa. Namiji ne zai yi kama da babarsa, mace ce za ta yi kama da babarta. Kaga cikin wani lokaci kankani, cikin abin da bai wuce minti 2 ko minti 3 ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama karantaswa, karantaswan da ya zama na duniya a yanzu suke digirin farko akai, suke digiri na biyu akai, suke digiri na uku akai. Ake mutum ya zama writer, ya zama ainihin reader, ya zama waye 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 akan maganar manzon Allah wacce bata wuce cikin minti 2 ko minti 3 ya gaba ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan maganar yana magana a lokacin da babu wayannan jami'o'in a duniya. Jami'a guda ɗaya ce, ita ce jami'arsa, wacce kuma da wahayi take tafiya daga mala'ika Jibrilu, bisa ga ka'idan wan najmi idha hawa.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى.
Haka ne. Thumma dana.
ثم دنا فتصلى.
Thumma dana fatadalla.
ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى.
Allahu akbar.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce ma dalla sahibukum, abokinku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai yi aiki da jahilci ba, wa ma gawa, kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama bai karkace ba bayan ya samu ilimin kuma a ce ya ƙi yin aiki da ilimin sa. Annabi ba haka yake ba. Wa ma yantiqu anil hawa, kuma baya faɗi a bisa ganin damansa, baya faɗi a bisa ainihin san zuciyarsa. A'a, in huwa, duk abin da kaga ya fita, duk abin da kaga ya aikata, illa wahayu yuha, wahayi aka masa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, daga Allah tabaraka. Saboda haka wannan kalmomin da ya gaya wa duniya, yanda ake samun ɗa namiji da yanda ake samun ƴa mace da yanda ake samun kamanceceniya, wannan da wahayi ya faɗi wannan magana, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Da wahayi ya karanta da duniya wannan karatun, wanda a duniya babu wanda ya isa ya kauce wannan karatun. Ko da wani karatu na biology ko na chemistry ko na waye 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 ko na kimiyyar duniya ta ce ta hango wata magana ta saba wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce eh, ku yi ƙoƙari wajen karatu, amma ku ci gaba da bincike, za ku dawo kan karatun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dan ilimin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam labudda ya zama ita ce, labudda ya zama shine al-ilmul a'la, ilimin da ke sama. Duk wani ilimi da ke kishiyar na Annabi ya zama yana ƙasa. Dole ne wannan. Wani ilimi da ya kishiyanci ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ci gaba da amsa suna ilimi ba. Ilimin da Annabi ya barwa duniya shine zai ci gaba da amsa suna ilimi ila yawmut tanad, har zuwa ran da Allah zai nada kasansa, ila yawmi tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati wa barzu lillahi al-wahid al-qahhar. Saboda haka da wannan tsarin Allah ta'ala ya halicci ɗan adam, ya halicci, yake halittan, ya halicce ni, ya halicce ka, ya halicci mutanen kirki, ya halicci annabawa, ya halicci kowa da kowa. In ka ɗauke mutane guda uku a duniya, su ne ba su bi wannan tsarin ba. Annabi Adamu Bai bi wannan tsarin ba, Annabi Isa bai bi wannan tsarin ba, Nana Hawwa'u bata bi wannan tsarin ba. Amma in ka ɗauke waɗannan guda uku, kowa sai da ya bi wannan tsarin sannan ya zo duniya. A nan cikin suratul Qiyama Allah ce a yahsabul insanu an yutraka suda.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Haka ne. Jazakumullahu khairan. Wai dan adam da aka bi wannan tsari na halitta a kansa, yana tsammanin za a bar shi kawai haka sakaka, babu doka a kansa, babu dama a ce masa yayi, babu dama a ce masa ya bari. Kai ka san bai kamata ba, ka san bai kamata ba. Yanzu wannan masallacin da aka gina, aka kashe dukiya mai yawa wajen ginawa baki ɗaya, sai ka ce an gina ne kawai babu wani mission, babu wani vision, babu wani dalili, kawai an gina ne kawai a bar abin a haka. Ka san dole a ce wani ya haukace. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam da wannan tsarin da ya halicci ɗan adam ɗin, kuma ɗan adam waye tsammanin zai zo duniya ne kawai kar a ce masa yi, kar a ce masa bari. Wannan kai ma ka san in kai wannan tunanin ba kai wa Allah adalci ba. Idan ka tuhumi Allah da wauta, ka tuhumi Allah da rashin sanin ya kamata ne yayi halitta irin wannan kuma bai sa mata doka ba. Allah ce a yahsabul insan, shin mutum na tsammanin an yi turaka suda, za a bar shi kawai sakaka, babu doka, babu cewa yayi, babu cewa ya bari. Alam yakunu nutfatan min maniyyin yumna, shin bai kasance digon maniyi ba wacce aka jefa? In aka ce ba nutfatan, a lokacin da yake nutfa din, ido baya iya ganin sa, ido ba zai gan shi ba. Illa tura bi mujarrad al-ayn, wai ido ya ga digon da ake halitta da shi, ido ba zai gan shi ba, sai an sa microscope, illa bi mukabbiratus sura, sai an nemo microscope wani lokacin ma mai babban lamba, sannan ya iya zooming ya gano ɗige-ɗigen wannan nutsufa ɗin da za a yi halitta da shi. Inda mutum zai zubda abin a waje, in ya duba duk ba zai ga wa'annan ba, a yayin da a kowane zubawa guda ɗaya, tsittawa guda ɗaya, ana samun kayi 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 na tufa na nutsufa wanda za a iya mai da shi ya zama halitta wajen miliyan 2 har da yafi a kansa. Saboda haka a mu'amala guda ɗaya, inda mutum zai saukar sau 5 kenan, za a samu kayi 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 wajen miliyan guda 10, miliyan 10, wanda kowannensu zai iya zama cikakken halitta. Saboda haka a guda ɗaya, a kai ɗaya Allah ke ɗauka, ba a tsittawa ɗaya ba, a kai guda ɗaya Allah ke ɗauka. In ya ɗauka a kai guda ɗayan, to wannan ne ake tura shi a samu fertilization. In an samu fertilization tsakanin ainihin egg, kwai na mace da kuma na ɗa namiji, in an samu wannan ya taking place, to da wannan kuma sai ya zama na an samu abin da ya zama ya yi covering wannan fertilization ɗin, ya mai da shi, ya kare shi daga dukkan wani hari zai iya zuwa masa har a kai lokacin da insha Allahul Karim zai zama an fara halitta bayan wata 3, bayan wata 4. Saboda haka Allah ta'ala ya ce asalin ɗan adam ɗigon mani ne, ɗan mitsitsi, ɗan ƙanƙani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Thumma kana alaqatan, daga wannan ɗigon mani sai ya koma alaqa, ya koma ainihin ya koma gudan jini, ɗan mitsitsin gudan jini, wanda shi ma a lokacin ne watakila ido ke iya ganinsa ko kuma microscope ke iya ganinsa, wanda ke da ƙaramin lamba, amma wancan kan sai an sa babban microscope mai babban lamba. Fa khalaqa, da wannan gudan jinin da wannan gudan maniyin Allah ya halicci mutum. Fa sawwa, ya daidaita shi, ya tsaye da shi cikakke. Fa ja'ala minhu dhakara wal untha, fa ja'ala minhu zawjayn ko dhakara wal untha. Daga wannan ne ake samun ainihin ɗa namiji, ake samun ƴa mace, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wai wani sample ake ɗaukowa idan za a haifi ɗa namiji sai a ɗebo wani tsari daban a zuba ba, in kuma mace za a ɗauka sai a nemo tsari daban a zuba ba. A'a, a jikin wannan zubawa ɗayan, wannan mu'amala na namiji da mace, anan ake halittan namiji, anan ake halittan ya mace, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, bisa ga ƙarin tsarin da manzon Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa Allah ya mana tsawa da cewa mu kiyaye dokokinsa, kar wani abu ya zai ruɗe mu bayan ga tsarin da Allah ya bi wajen halittar mu, wanda babu wani wanda zai iya mana wannan tsarin wajen ya tsara mu a irin wannan tsarin kuma mu zama mun zama halitta Sai Allah Tabaraka wa ta'ala. A nan cikin suratul Infitar Allah ya ce ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim.
أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
Allah ya ce ya ayyuhal insanu, ya kai mutum, ya kai dan adam, ma gharraka, me ya ruɗe ka, me ya ruɗe ka, bi rabbikal karim, game da Allah mahaliccinka mai kyauta, mai ainihin mai daraja, mai bayarwa, mai yawan karamci. Wai dan adam, me ya haɗa ka faɗa da Allah Tabaraka wa ta'ala? Me ya faru har kuka shiga rigima da Allah Tabaraka wa ta'ala, har Allah ya rikita maka rayuwa, har Allah ya sako bandits a kanka, har Allah ya sako kidnappers a kanka, har Allah ya sako ainihin terrorists a kanka? Me ya faru? Ta ina kuka samu matsala da Allah har wannan rigimar ta faru? Shi wannan Allah fa shine allazi khalaqaka, wanda ya halicce ka, wanda ya halicce ka, ya halicce ka, ya ajiye ka a wani mazubi wanda ya baka kariya a cikin wannan mazubin. Zuwanka duniya nan gurin, baka kariya a bayan ƙasa abu ne da yake mafi sauƙi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda har ya baka kariya a cikin mahaifiyarka. Duk tsallan da take yi ba ta zub da kai ba, duk gudun da take yi ba ta zub da kai ba, ta sha Fanta ba ta zub da kai ba, ta sha Coca Cola ba ta zub da kai ba, ta sha abubuwa da yawa ba ta zub da kai ba. In ka kai wani yanayi na halitta na kwari, duk abin da za su sha na ɗaci ba zai zub da kai ba. Allah ya baka wannan kariyan a cikinta, sai ka zo duniya. To me ya faru kuma ka bari ya faru? Me wani rigima ce ta faru tsakaninka da Allah har kai sake Allah ya yi watsi da kai, ya bari wasu suka haura maka? Me ya faru? Allazi khalaqaka, Allah shi ya halicce ka, fasawwaka, ya daidaita ka, ya daidaita halittanka. Kusan kashi 95 ko 97 ko 8 na dukkan na mutane suna da daidaitaccen halitta yadda ya kamata. Kafafunsu daidai ne, in suna tafiya zaka ga suna tafiya babu mai ainihin abun nan ba, babu mai dingishi, hannayensu daidai ne, idanunsu daidai ne, komai da komai daidai Allah ya halitta baki ɗaya. Mafiya yawan wayanda Allah ya halicce su kaɗan ne, sai in sun samu matsala ne zaka ga halittan asali ba haka take ba, ko yana tafiya ya dingishi ko yana wasu abubuwa. Amma da yawa in ka ga wannan dingishi ko hannunsa ya yi ƙarami, to zaka samu a duniya ce wata wa duniya ne wani hatsari ya same shi ya samu wannan. Amma a asalin halittansa Allah ya halicce shi daidaitaccen halitta ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fasawwaka fa'adalaka, ya ainihin kintsa ka, ya ajiye ka fi ayi suratin, a cikin dukkan yanayi, a cikin dukkan sura, ma sha'a, yadda shi ya ga dama, rakkabaka, ya ainihin gina ka, ya jirar da kai. Kana ƙarami baka da ƙarfi, ka fara girma, ka kai saurayi, ka fara ƙarfi, ka kai ainihin matashi, ƙarfin ka ya cika da kyau sosai yadda ya kamata. Abin da da kake naushinsa ka ji zafi, to da ka kai matashi cikakke, sai ka naushe shi, sai ka balla shi lokaci guda. Ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka kai shekaru 40 zuwa 50, daga nan kuma aka dakatar da kai, ka dan matsa zuwa 55, kana maintaining status guda ɗaya, daga nan kuma ka fara yin ƙasa, ka fara yin ƙasa, ka fara yin ƙasa, har tsufa ta same ka. Wannan aikin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Banda Allah ba mai wannan aikin, bisa ga ka'idan khalaqal insana, Allah shine wanda ya halicci dan adam, babu wanda ya halicci dan adam sai Allah Tabaraka wa ta'ala. A wani gutan cikin suratul Yasin ne ko in ba a mata da ni ba, Allah ta'ala ya ce awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Allah ya ce awalam yaral insanu, shin dan adam baya gani, bai gani ba, bai da sani, bai da ilimi, bai gane ba ne kan anna khalaqnahu, mu muka halicce shi, min nutfatin, daga digon mani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk Allah na ƙara karanta da mu wannan dan mu gane asalin mu wani abu ne kazanta, wanda babu wanda yake son yayi mu'amala ya ma gane, ba son ma a gane ya fidda abin. Yanda mutum bai son a gama jina a hancinsa, bai son a gama jina a jikin rigansa, bai san ya ga a gama jina ta bushe a jikin rigansa, haka bai san ya ga wannan a ga wannan abin ya bushe a jikin rigansa, saboda yana jin kunya. Gwanda abin ke fita sai da aka masa tanadi, aka masa marfi. Kowace a duniya gaba ɗaya babu halitta da take son a ga wannan gurin a bayyane saboda ƙazantan wannan gurin. Duk yadda wata al'umma ta zama backward, ta zama ba ta da cika, to sai ka samu tana neman ganye ta rufe wannan gurin.
Saboda ƙazantan wannan gurin. To bare abin da ke fitowa a wannan gurin. To kai ɗan adam ɗin, kai ɗin wannan ɗin ne. Kai ɗin ba madara ba ne, kai ɗin ba ruwa ba ne, kai ɗin ba lemo ba ne, kai ɗin ba fanta ba ne, kai ɗin ba kaza da kaza ba ne, kai ɗin dai kai ne wancan ɗin. Me naka na girman kai? Me naka na faɗin rai? To wanda ya halicce ka daga wannan, me ba zai iya da kai ba wajen dawowa da kai? Abinda idan aka zuba shi a ƙasa shikenan sai dai ya bushe. Amma Allah ta'ala ya tattalin sa, ya ajiye shi a wani gu, ya ɓoye shi a wani gu, zuwa yana maintaining ɗinsa, yana looking ɗinsa, yana managing ɗinsa, yana lura da shi zuwa lokaci kaza ya zama kaza, zuwa lokaci kaza ya zama kaza, zuwa lokaci kaza ya zama kaza, har zuwa time ɗin fitowansa duniya ya yi. To sai kaga an fara kintsi da shiri. Har manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi ke ba da bayanin mutumin da yake da mace za ta haihu a gida, tana ta shiga watan haihuwanta, ko kuma yake da wata dabba da ta shiga watan haihuwanta, to in za mu je jihadi ya haƙuri zauna a gida ya kula da ita, saboda time ya kusa na haihuwa. Saboda haka awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin, shin dan adam baya gani mun halicce shi daga digon mani, fa idza huwa khasimun mubin, sai gashi nan wai yana jayayya da mu. Ko mun gane maganar? Yanzu mahaifinka saboda ya riga ka zuwa duniya, ya riga ka sanin duniya, ya san gabar da yamma na rayuwar duniya sama da yadda ka sani. Ina jin in ya maka umarnin yin kaza, in ba umarnin ya saba wa Allah ba ne ko ya saba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zai zama ka zama mental, fully mental idan kai jayayya da shi. Haka ne ko ba ka ba? Idan kai jayayya da shi, to kaga wannan mahaifin ba fa shi ya halicce ka ba, a'a, an bi ta hannunsa ne aka halicce ka ka zo duniya, amma ake ganin lallai baka san duniya kamar yadda ya sani ba. In ya gaya ma abu ko da ko ba da ba duk maganar lahira ba, ya kamata ka saurare shi, saboda ya riga da ya hango abin da kake takawa a yanzu na hurdles da matsalolin rayuwa, shi ya riga da ya taka wannan shekaru 25 da suka wuce, ya taka wannan, saboda haka yake da ilimi akan wannan. Kuma Allah kaɗai ya san maimaituwar irin wannan matsalolin da suka yi kai kawo a cikin rayuwarsa. Yanzu yana maka magana ne an ilimin, yana maka bayani ne an tajarrub, cewa ya ga abun karara. Kaucewa shawararsa sai ya haifa maka da matsala. To ina kuma ga wanda shi ne ya halicce ka, ya sauka maka da dokoki a cikin rayuwarka, kuma ya gaya maka akwai ranar tashin karan tashin alkiyama. Sai shi wanda ya halicce ka nan sai ka gwada masa a'a, ai kai ka fi sanin kanka sama da yadda ya san ka. Ya kamata ya barka ka yi rayuwarka yadda ke buƙata, kada ya tsoma maka baki a cikin rayuwarka, kada ce ma komai a cikin rayuwarka. Tambaya fa Allah ya ta'ala yi a can cikin suratul Mulk, Allah ya ce ala ya'lamu man khalaqa.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Allah ya ce ala littanbihi, ala jama'a ku saurara, ya'lamu man khalaqa, wanda ya halitta ya san abin da ya halitta. Eh, Allah da ya halitta ya san me ya halitta. Kar wani ya zo dinga tunanin cewa abin da Allah ya sa a dokokinsa abin nan ba daidai ba ne, akwai kuskure a ciki, akwai jungle justice a ciki, bai kamata ba, ba haka ba ne. Lalle abin da Allah ya halitta ya san me ya halitta. In ya zan wanda ya je ya ɗauki ƙarfe na Allah, ƙarafa na Allah tabaraka wa ta'ala, ya halicci fijo, ya halicci ainihin marsandi, ya halicci kaza da kaza da kaza, kace ya san abin da ya yi, kuma baka kaucewa dokokin da ya sa maka. Lokacin da aka baka manual na motan, kana bi a hankali a hankali a hankali, saboda kar ku samu matsala da ita motar. Yayin da ya yi motar, aka ɗauko motar tun daga Germany aka kawo motar, ta bar hannunsa, baya ma ganin a ina motar take. Aka ne ko baka ba? Takaddar kawai ya miƙa maka, ka zo kana bin takaddar a hankali a hankali don motar ka ta zama ta yi lasting yadda ya kamata ta yi lasting. Sai kenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya halicce ni ya halicce ka, kuma ya ganni ya ganka, kuma ya sanni kuma ya san ka, kuma yake gani na a koyaushe, yake ganin ka a koyaushe, ya ba mu manual, sai mu zo mu ce mu ajiye manual ɗinsa mu kama wani abu daban da tunanin cewa yanzu mu mun zama grown up yanzu, ai 2022 ne yanzu, saboda haka an ga kwakwalen mu sun gama balaga a yanzu. Allah ba ma bukatan doka ta Allah, ba ma bukatan wata magana ta Allah, dan Allah za mu zauna lafiya? Dan me yasa da ka sayi mashin din bature baka zuba bakin mai a gunda ake sa fetur ba? Baka sa fetur a gunda ake sa bakin mai ba? Dan me yasa da ka so mota na bature Baka ɗebo ruwa ka zuba a gurin da ake zuba fetur ba, ka bulbula kai ka ce bismillah mota. Ya aka bai faru ba? Motar da aka yi ta dan fetur zalla, baka ɗebo gas ka zuba mata ba. Motar da aka yi ta dan gas zalla, baka ɗebo fetur ka zuba mata ba, dan ka zauna da motar ka lafiya kalau. To mu ma dan mu zauna da Allah lami lafiya kalau, dole ne mu janye daga jayayya da Allah Tabaraka wa ta'ala, mu tsaya mu bi dokokinsa dan lahirar duniyar mu ta yi mana kyau, lahirar mu ma ta yi mana kyau. Fa idza huwa khasimun mubin, sai ga dan adam yana jayayya da Allah, jayayya mai tsananin gaske, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka dubi yadda Allah yayi wata bayani, yayi wasu bayanai a can cikin suratul mu'minuna, bayan ya kammale magana akan sifofin mu'minai, yayi magana akan halittar Annabi Adamu. Allah ce thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Thumma
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر.
Sai ya ce
فتبارك الله
ahsanal khaliqin. Yayi haka, yayi haka, jazakumullahu khairan. Ya haƙuri a ramma. Allah ya ce bayan an halicci Annabi Adamu da tsarin da Allah ya halicci Annabi Adamu, wanda a gaba za a yi bayani in Allah ya yarda, Allah ce thumma ja'alnahu nutfatan, sai dan Adam kuma ‘ya'yan Annabi Adamu, Allah ce sai muka mai da su ɗigon maniyi, muka aje shi fi ƙararin a wani mazubi matabbaci, makinin, tabbatacce, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. In banda Allah Tabaraka wa ta'ala, babu wanda zai iya halittar mahaifa da ake aje ɗan adam a ciki. Wannan aikin sai Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ya yi dukkan waɗannan halittun gaba ɗaya. Kuma ka dubi duniya yanzu, mutane nawa ne a duniya? Kusan ana maganan biliyan 4 zuwa biliyan 5 a taron duniya gaba ɗaya. Kuma a cikin daren jiya Allah kaɗai ya san jama'a nawa ne suka yi mu'amala da iyalansu. A yanzu Allah kaɗai ya san jama'a nawa ne suke mu'amala da iyalansu ko suke mu'amala da mata a daidai wannan lokacin. Kuma yakan ɗauki miliyan nawa ne a daidai a lokaci guda Allah ke ɗauka don ya yi halitta a lokaci guda, ya zuba halittar a cikin mahaifa daban-daban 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 daban a duniya gaba ɗaya. Ya yi wannan aikin, ya yi wa dabbobi a lokaci guda, ya yi wa kaji a lokaci guda, ya yi wa zakoki a cikin daji a lokaci guda, raguna da shanu da tumakai da awakai duk lokaci guda, ya sa kowace mata cikin wannan ta ɗauki ciki a sakan guda a lokaci guda, a millions a duniya baki ɗaya. Kai, wani aikin sai Allah. Ya salam, ya Allah, ka ba mu ikon ganin girman ka, ya Allah. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muka sanya a cikin mazubi, mazubi amintaccen mazubi, ajiyayyen mazubi, in ji Allah, wanda dukkan hargidan da tinkiya za ta yi tana tsalle, wannan cikin ba zai zube ba, saboda an ajiye ne a guri wanda yake amintaccen guri, tsararren guri sosai. Duk abin da ke faruwa a bayan ƙasa baya shiga cikin mahaifan domin ya kawo matsala, babu wannan. Abin da ke faruwa a cikin mahaifa daban, abin da kuma ke faruwa a gurinmu daban. Allah ta'ala ya ce bayan ya ce thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqa, sai muka maida ainihin wannan digon maniyin ya koma ainihin alaka, ya koma jini wanda yake ratayayye, inji Allah, ratayayye dan mitsitsi a dan rataye yake. Fa khalaqna al-alaqata mudgha, wannan digon jinin wanda ke rataye ɗin nan sai muka maida shi, muka komai da shi ya koma dan yar karamar tsoka, yar mitsitsiyar tsoka wacce bata wuce ka ɗauke ta ka mutsike ta da hannu ba. Duk da ke jin cewa kai wani jibgege ne, kai wani ƙato ne, kai wani rusheshe ne, dan mitsitsi ne da wanda da in ana iya ɗaukan ka a yatsa a mutsike ka shikenan. Fa khalaqna al-alaqata mudgha fa khalaqna al-mudghata idhaman, sai muka halicci daga jikin wannan tsokan, inji Allah, muka halicci kashi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kafin masu biology su zo su ba da jawabin su, tun kafin su Goceliyan su zo su ba da jawabin su, Allah ta'ala ya ba mu bayanin daga jikin tsoka ya kankaro, ya fito, ya tsamo, ya ciro kashin da ake halitta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga tun kafin a haifi uwar mai sabulu balbela take da farinta, tun kafin a yi ɗaran aka yi kwandi. Saboda haka fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa kasawna al-idama fa khalaqna al-mudghata idaman fa kasawna al-idama lahaman, sai muka lulluɓe wannan kashin da tsoka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala.
Bayan an gama halittar skeleton ɗin, an fidda shi yadda ya kamata daga jikin tsokan, Allah ce sai muka halicci fata da fatan da kuma fatan da ke haɗe da tsoka don ya rufe ƙasusuwan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin, a gaida Allah wanda ya fi kowa iya halitta. Jinjina da yabo da ƙarshe, godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, albarka alkhairai su kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya fi kowa iya halitta. Akwai wanda zai wannan aikin banda Allah? Akwai shi? Babu, babu. Duk an gama, an gama, an gama, har yanzu dai an kasa yin yanda Allah ya, dan ba za a iya ba, dan ba za a iya ba. An yi roba, an yi waye, an yi robots iri iri, daban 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 daban, amma dai a yi abin da yanda kayan Allah take yake, yanda halittar Allah take, wannan babu wanda zai wannan aiki, babu yanda za a iya. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insan. Allah ta'ala ce shi ya halicci ɗan adam, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan ya halicci ɗan adam, allamahul bayan, sai ya koya wa ɗan adam yanda ake bayani, yanda ɗan adam zai yi magana, yanda ɗan adam zai yi expressing kansa, zai yi bayani a gane me yake nufi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya koya wa ɗan adam wannan, ya sanar da ɗan adam yanda zai yi wannan aiki ɗin. Gaskiya ne, dan mun fito duniya ba mu da komai, ba mu san komai ba, muna asalin jahilan mu, ba abin da muka sani. A suratul Nahl Allah ta'ala ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Jazakumullahu khairan. Allah ya ce wallahu akhrajakum, Allah ne ya fito da ku duniya, ya fito da ku min butuni ummahatikum, daga cikkunan uwayenku. Allah ya fito da ku daga mahaifa ta uwayenku mata, kowa ya fito ne la ta'lamuna shay'an, babu abin da kuka sani inji Allah, ba ku san komai ba inji Allah. Komai ka gani a duniya bako ne a lokacin da ka zo. Babarka baka iya gane muryarta sai an jima, sai an dan shafe kwanaki, an shafe watanni, sannan ka iya gane sautin da sautin wasu mutane daban. Kana nan kana idan kana budewa kana fara gani, baka gane wannan waye, wannan waye, wannan waye, sai an kwan biyu ka iya gane wannan fuskar babarka ce, wannan kuma wata fuska ce daban wanda ba ta babarka ba. Ba abin da kuka sani in ji Allah, kun fito duniyar na haka kuke kawai zero, zuciyarku babu komai a cikinta. Allah ta'ala ya ce waja'ala lakumus sam'a, sai Allah ya sanya muku hanyoyin samun ilimi wajen guda uku. Na farko ji, a sam'a kenan, ji. Na biyu wal absara, ya sanya muku gani. Na uku wal afida, ya sanya muku zuciya inji Allah. Domin ilimi na samuwa ne asali ta wayannan bangarori guda uku. Ta wayannan bangarori guda uku. Bangaren farko, ɓangaren ji. Suka ce me yasa aka fara ambatan ji? Saboda ji yana iya jiyo abin da ido bai hango ba. Ya shi ka'idan ido yana hangowa ne idan babu kariya a gabansa. Haka ne ko ba haka ba? Ya daga nan sai ka tsaya ka hango bakin hanya idan babu kariya. Amma shi ji ka'idarsa, duk da cewa ba zai ji daga nesa kamar yadda ido zai hango daga nesa ba, amma shi ko da an sa kariya akwai matakan da ji zai iya amfani, saboda duk girman kariyan, duk yadda matsayin kariyan yake. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ji sai ya zama yana daga cikin abin da matakin farko na samun ilimi. Wal absara, da kuma gani. Gani mataki ne na samun ilimi, domin in an rubuta mutum sai ya gani sai kuma ya ɗauka. In an nuna masa, aka yi masa practicalization a fili, sai ya gani sai kuma ya ɗauka. Wal afida, ita kuma zuciya, idan ainihin kunne ya jiyo ilimin, idan ido ya hango ilimin, to sai ya tura wa zuciya, ita kuma sai ta taskance abin da ta hango. Ashe ilimi na samun ajiya ne a cikin zuciya. Ita ƙwaƙwalwa sako take bayarwa, aka yi communicate ne tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwa, amma tara ilimin yadda ya kamata na jikin zuciya ne. Haka Qur'ani ya ba da jawabi. To kaga Allah ta'ala shi ya ba mu wannan bisa ga ka'idan allamahul bayan, ya koya wa dan adam ilimi da karatu. A can cikin suratul Mulk Allah ya ce qul huwal ladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Kaga duk wa'annan ƙarshe sai Allah ya ƙare kalmomin da maganan ashkur.
A baya da ya ce la'allakum tashkuruna, nan kuma ya ce qalilan ma tashkurun. Ya ba ku waɗannan idanu ne, ya ba ku kunnuwa, ya ba ku zukata, la'allakum tashkurun, dan ku yi wa Allah shukura. Kar idan ku ya ga abin da ba a yadda ba, kar kunnuwan ku su ji abin da ba a yadda ba, kar ku yadda ku taskance a cikin zukatanku abin da Allah bai yadda ba. Ku ba da ainihin dama idanuwan ku su ga abin da ya dace, kunnuwan ku su ga abin da suka dace, sannan kuma zukatanku su tattauna su ainihin ajiye abin da ya dace. To in kun yaka kun yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. Nan ma ya ce qul huwal ladhi ansha'akum, ka gaya musu Allah ta'ala shi ya kage halittanku, wa ja'ala lakum as-sam'a, ya sanya muku ji, wal absara, ya sanya muku gani, wal af'ida, ya sanya muku tunani da zuciya, la qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne ƙwarai kuke godiya wa Allah, kaɗan ne kuke amfani da jinku yadda ta dace a yi amfani da ita, kaɗan ne da shi, kaɗan ne kuke amfani da ganinku yadda ya dace a yi amfani da shi, kaɗan ne kuke amfani da zukatanku yadda suka dace a yi amfani da su, kaɗan ne in ji Allah, ƙalilan ma tashkurun, kaɗan ne ƙwarai kuke amfani da su. Yanzu an fara tafsirin Qur'ani, in ka dubi YouTube ta ko ina baki ɗaya, kusan yawancin manyan malamai ɗin nan da ka sa sunansa 2022 zaka ga tafsirin jiya, zaka tafsirin shekaran jiya, wani zaka yi downloading. In ka duba sai ka ga jama'an da suke downloading ɗin wa'annan, dan na sauke na wasu daga cikin malamai, amma sai ka ga jama'an da suka shiga suka yi downloading yawan su ya kamata ya ninninka haka. Amma inda zaka duba wasu lunguna na shakiyanci da tsiya da rashin arziki, to sai ka ga ana ce maka miliyoyin mutane ne suka saukar, miliyoyin mutane ne suka sharing, miliyoyin mutane ne suka ainihin kalla. Amma a yayin da katafaren malami, gwarzon malami irin Sheikh Abdul Razak ya haifan, Allah ya kara masa imani, ya sa ya ƙarshe mai kyau, sai kaga ana cewa ɗaruruka ne ko da ƙyar suka haura wa 1000 ko 2000, yayin da wani banza a banza can ana ce maka mutane dubun dubata, 10,000, 20,000, 70,000. Qalilan ma tashkurun, kaɗan ne ƙwarai kuke gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba ku ji, da ya ba ku gani, da ya ba ku tunani, ya ba ku wayannan hanyoyi na samun ilimi. Ganin daman Allah ta'ala ya ba da hanyar da za a yi magana, ka faɗi abin da ke damunka a gane, wanda tunkiya ba ta da ikon wannan. Wani lokaci in baki baya magana, ka yi bayani ta hanyar ishara. Lokacin da Annabi Zakariya alayhi salatu wassalam ya fito wa jama'ansa, bayan Allah ta'ala ya masa bayanin hanyoyin da zai yi magana idan ayoyi suka zo masa, idan Allah ta'ala ya kaddara matarsa ta samu juna biyu, za a hana shi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To yanzu ya zai yi magana wa mutanensa bayan an riga da an rufe bakin da zai yi magana da su? Allah ta'ala ya ce a cikin suratu Maryam, fa kharaja ala qaumihi min al-mihrabi.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Allah ce fa kharaja ala qaumihi, sai ya fita wa mutanansa min al-mihrabi, daga masallaci ko daga gurin gunda yafi kowanne daraja a cikin masallaci. Da ya fito, fa auha ilaihim, sai ya musu nuni, ba ya musu magana ba, ya musu nuni. An gane ko? Bisa ga ka'idan Allah tabaraka ta'ala, allamahul bayan, Allah ya koya wa dan adam yadda zai yi bayanin abin da yake so. Fa auha ilaihim, sai ya musu nuni. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi, in ka dubi Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ko kuma ka kalli tafsirin Jalalaini na al-Imam Suyuti, in ka duba nan ma za ga cewa kataba lahum alal ardi, rubutu ya musu akan kasa. Kaga wannan maganin daman Allah ne da ya koya ma rubutun, ya baka dama ka iya rubutun. Idan abin da Allah ya ba da bayani a farkon suratul Iqra, sai da ya ba da bayanin hanyoyi guda biyu ko guda uku da kowane dan adam ke bi ya samu karatu. Allah ya ce iqra bismi rabbikal ladhi
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Jazakumullahu khairan. Ashe daga cikin karamci na Allah shine ya barka ka samu karatu, ka samu ilimi. Kuma kyauta ta Allah da karamci na Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa duk wanda ya fita neman ilimi zai samu abin da ya samu. Babu wanda ya fita mission ɗinsa ya je nemo ilimi ne wai ya dawo bai samu ba, babu wannan. Amma da yawa an fita neman wasu abubuwa ba a samu ba. Wani ya fita neman dukiya, ya je ya shekara 10, ya shekara 20 a Lagos a ƙarƙashin gada bai samu ba, ya tsallaka zuwa Fatakwal, nan ma ya je shekara nawa bai samu ba, ya tsallaka ya shiga Kalaba, nan ma bai samu ba, ya kukuta ya shiga Kamaru, nan ma bai samu ba, ya dawo bayan shekaru 30 ko hula bai canza wa kansa ba, ba abin da ya samu.
Haka ne ko ba haka ba? Wani ya fita mulki, neman mulki, da ya niyan juyin mulki sai aka juyo shi, sai aka cafko shi, ba abin da ya samu sai kaskanci. Amma babu wanda ya taba fita neman ilimi, na rantse muku da Allah, bai samu, babu shi, babu shi, babu shi, babu shi. Yanzu yau ɗin nan a shek Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo, Allah ya kara masa ibadi sai ƙarshe mai kyau, babban malamin nan na hadisi, tun jiya ko shekaran jiya an shiga cikin suratul hajji. Jiya da ke jin kasan surar, in ka je yau ka je ka zauna, to sai ka samu wasu abubuwa na ilimi masu yawan gaske wanda da baka san su ba, ko ka san su amma ka kasa fahimtar su. Baka taba zama a majalisin ilimi baka samu wani abu ba, a taba yin haka ba. Ilimi ba haka yake ba shi. In dai ka biyo shi to zai baka. Amma kuma bayan ilimi ba lalle ba ne ka bi wani abu wai ka samu ba, ba lalle ba ne. Ilimi ne yake da wannan. Wannan kuma karamci ne da kyauta na Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka ce kana buƙatar ilimi to zai baka. Iqra, akai karatu, wa rabbukal akram. Allah ya fi kowa karamci, ya fi kowa kyauta. Allazi allama bil qalam, shine wanda ya koyar da dan adam yanda yake rubutu da alƙalami. Allamal insana, ya koya wa dan adam malam ya alam, abin da mutum bai sani ba. Wannan aikin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Saboda haka mu matsa da neman ilimi sosai yadda ya kamata. In muka matsa da neman ilimi, Allah zai koya mana tsarin karatu da ilimi da yawan gaske. Ka dubi harkokin ilimi na duniyan nan da muke cikinta a yanzu, kai ba ma ta harkan duniya ba kadai ba, chemistry ko biology ko geography ko waye ko waye ko waye ko waye, wanda fahimtar zallan turanci kawai, ko da ka je ka haddace Oxford Dictionary ka haddace, to in ka je gurin masu biology, wannan dictionary naka ba zai amfani a gurin ba, sai ka dawo tsarin karatunsu da tsarin wordings ɗinsu. Haka su ma sai in ka zo gurin masu chemistry sai ka dawo kan nasu. Inda za ka tafi babban ilimi, tsarin likitanci, in ka je turancinsu da ka'inin vocabulary da suke magana da shi a wannan gurin ba ɗaya ba ne da wanda masu agric science suke magana da su, masu geography suke magana da su, kowa da irin nasa. To in ka bi kowanne wajen neman ilimi, na rantse maka da Allah, ka'idan Allah ne, allamahul bayan, Allah zai koya maka karatun. Za ka sami ilimin bi iznillahi ta'ala, za ka samu. To haka in ka dawo ilimin addini, in ka dawo ilimin addini, zallan larabci kadai ba zai sa ka zama malami a ulumu tafsir ba, sai kuma ka dawo ka bi malaman tafsiri, ka gano me suka ce a guri kaza. Sanin hadisi kadai ba zai sanya ka zama malamin tafsirin Qur'ani kai tsaye ba, sai kuma ka gauraya da sanin ilimin Qur'anin har yanzu da ilimin tafsirin, sai ka zama ka samu hadisin, ka samu kaza da kaza. Haka zallan sanin hadisi ba zai baka dama ka zama malamin fiqh ba, na rantse maka da Allah. Eh, wai ka zama ka san Iziya, ka san risala, ka san lawali, ka san sani, ba zai yiwu ba, sai ka koma kuma a malikiya, nan ma sai ka koma ka koyo ilimin su na malikiya. In suka ce kaza, in mai ahalar ya ce kaza, in mai risala ya ce kaza, in mai Iziya ya ce kaza, zaka ga wani lokaci a farko yana baka bayani, in na ce kaza ga abin da nake nufi, in na ce kaza ga abin da nake nufi, in na ce kaza ga abin da nake nufi. Idan ba ka zauna a gaban malaman sun koya maka wannan ba, sai ka ga makaranta hadisi gaba ɗaya ka kasa fasara Iziya. To in ka bi kowane ɓangaren ilimi ka bi ka'idan Allah ne, allamahul bayan, zai koya maka bayanin wannan, zai baka dama ka samu wannan ilimin. Ba zai barka kawai ka zama dolo ba, babu ilimin da zaka je neman sa sannan ka zama ka faɗi, ba zai yiwu ba. Allah zai baka wannan ilimi din ba, zai baka wannan ilimin. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya harsuna daban-daban suka yi yawa a duniya, ganin daman Allah ne, kuma jama'a suka yi magana da harsuna masu yawan gaske a bayan ƙasa, wasu da wannan harshen kadai suke iya koyon karatu. A cikin Alkur'ani, cikin suratul Rumi, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ard.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم.
Inna fi dhalika
إن في ذلك لآيات للعالمين.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, khalqus samawati wal ard, halittan samai da kasai, waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, da sabawan harsunanku da sabawan laununukanku, yaran kowa daban-daban ne, kuma da harshe ɗaya ake wannan maganan amma daban-daban ne. Wani lokaci zaka samu wannan da yare wadan guda bakwai, wadan guda 10 a bakinsa. In ya juya da wannan yana magana, wancan din baya shigowa. Wani ya iya turanci, ya iya larabci, ya iya Faransanci, ya iya Hausa, ya iya tangalanci, ya iya kaza da kaza. In ya juya yana tangalanci, duk saurin larabci ba zai shiga baki, ba zai shiga gurin ba, sai kuma ya juyo yana larabci din. Wannan aikin Allah ya tabaraka wa ta'ala. Wa alwanikum, da kuma yanda yanayin launukan jikin ku yake canje. Inna fi zalika laayatin lil alimin, lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga dukkan halittu gaba ɗaya, lil alimina, ga dukkan malamai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da wannan Allah ke amfani da waɗannan yarurruka hatta wajen annabawan sa wajen isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan yarurruka bisa ga ka'idan allamahul bayan. Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyin.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Fa yudhillu Allah.
ويضل الله الظالمين.
Fa yudhillu Allah man yasha'u wa yahdi.
ويضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
Wa huwa al-azizul Hakim.
وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, wa mu aiko ba wani manzo ba gabaninka ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, illa bi lisani qaumi, sai da harcen mutanansa, li yubayyana lahum, domin ya musu bayani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa yudhillu Allahu man yasha, Allah in ya ga dama sai ya batar da wanda ya ga dama cikin bayinsa, Allah ka sa ba ma cikin su. Wa yahdi man yasha, kuma Allah ya shirya da wanda ya ga dama cikin bayi, Allah ka sa mu da cikin su. Wa huwal azizul Hakim, shi Allah shine mabuwaye mai hikima. Ku yi haƙuri idan na ja mu da yawa, Allah ya taimake mu. Abin da muka faɗi daidai Allah ta'ala ba mu lada akai, wani mu kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala muke roƙo yayi wa ƙasar mu jagoranci. Allah muna ƙara roƙonka ka fidda ƙasar mu daga cikin halin da take ciki ya Allah. Ya Allah ka wuce mana gaba ya Allah. Ya Allah ka magance mana matsalan ya Allah. Ya Allah duk abin da ya dame mu ya Allah ka san shi ya Allah, ka san shi ya Allah. Muna ƙara roƙonka ya Allah ka yi maganin abin ya Allah. Ya Allah ka yi maganin abin ya Allah. Ya Allah ka yi maganin abin ya Allah. Ya Allah duk wani tsanani a gabanka mai sauƙi ne ya Allah. Duk wani tsanani a gabanka mai sauƙi ne ya Allah. Babu wani abin da ke da tsanani a gabanka ya Allah. Babu wani abin da yake gagarau a gabanka ya Allah. Muna ƙara roƙonka ya Allah. Muna roƙonka ya Allah. Muna neman alfarma a gurinka ya Allah. Kar ka mai da masallatan mu su koma kufayi ya Allah. Kar ka mai da masallatan mu su koma kufayi ya Allah. Kar ka ba wa 'yan ta'adda marasa arziki dama a kanmu ya Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.